Da ni ba.
Ni ma.
Ba da ni ba.
Ni ma na ce.
Ba da ni ba.
Wayo.
Ba da ni ba.
Sani Doctor on the
Yawa! Sanda yayinki zai fita ya bani sako in gaya miki. Ki shirya, baƙo zai zo gurinki. Idan kika ga dama ki kore shi, ko kuma aljannan da ya makale. Ko kuma aljannan da kika fake da shi ya kore shi. Ai iskanci ne wallahi mun sani.
Ba da ni ba.
Ni ma.
Ba da ni ba.
Ni ma na ce.
Ba da ni ba.
Wayo.
Ba da ni ba.
Sani Doctor on the
Yawwa Aliyu. Za a je a nemo mana ruwan ne, a lalubo mana ruwan?
Na ga ba ruwan ne ko kaɗan a gida.
Babu ba ko kaɗan a gidan nan. Ga abin da za a cima a gidan nan ba komai. Malam tun da ya fita ya ce zai je ya ɗan lalubo mana, har yanzu shiru, bai da daga zagayen nan shi. Ka kyauta da lafiya.
Salamu alaikum. Ƙawata, lafiya? Ina ta sallama, ina ta sallama, na ji shiru, kowa kowa a gidan ne.
Ya haƙuri ƙawata. Tun ɗazu ina nan a kwance, mata gidan dai na ji motsinta kamar ta shiga maƙota. An yi abin dai da aka saba. Mun yi kaca-kaca da matar yaya. Ta gaigaya min maganganu waɗanda suka tsaya min a zuciya. Tun da muke faɗa ba ta taɓa gaya min magana da ta tsaya min a rai kamar ta yau ba.
Me kenan haka? Ita ba ta da tunani ne? Ai bai kamata ta dinga irin haka ba, amma me ta gaya miki?
Ta mini gorin aure ne. Ta faɗa min maganganu masu zafi, har tana cewa wai maybe ma aljanu ne suka aure ni. Duk wanda ya zo neman aure na sai na kore shi.
Ƙawata, wannan matsala ce babba. Ya kamata a nemi maganinta. Gaskiya ya kamata ki sanar da yayanki wannan rashin jituwa da kuke tare da matarsa. Sannan kuma ya kamata mu tashi tsaye domin mu nemo mafita akan wannan matsala taki na rashin jituwarki da duk wani wanda zai fito ya ce yana son ki.
Wai kina nufin ki ce ke ma kin yarda da maganar da ta faɗa mini?
Ƙawata, ba haka nake nufi ba. Ita matar wannan ke ta yi maganarta ne akan gaba domin ta ci miki mutunci, amma kuma bata san hakan yayi mana amfani ba. Domin hakan ne zai sa mu furga mu tashi mu san abin yi tun da wuri kafin lokaci ya ƙure mana.
Na fahimce ki, Sayyada.
Yauwa, alhamdulillahi, an gama da wannan. Saura rashin jituwarki da matar wanki.
Wannan magana ya kamata mu barta, ba ita ya kamata mu tattauna yanzu ba. Duk wannan matsatsalun da muke samu a cikin gidan nan, idan a gaban yaya ne, inda kika san mu haɗiye juna za mu ta faran-faran, amma idan ya fita kamar mu kashe kanmu.
To fa, yau nake ganin ikon Allah.
Ƙawata, bar wannan yanzu. Yanzu da ya za a yi akan wancan matsatsalun mafitan neman maganin nan?
Yauwa, alhamdulillah, masha Allah. Wannan abu ne mai sauƙi. In Allah da na koma gida, zan sanar da ummata. Akwai wani malami a ƙauye. Za ta mana kwatance, za mu tafi can. In Allah da in muka je komai ya wuce.
Alhamdulillah, sai mu sa lokaci ko?
Kin ga ƙawata, yanzu dai Umma ce ta aike ni kasuwa, da ma na biyo saboda ki raka ni. In ya so in muka tafi ma ƙarasa tattaunawa mu a hanya.
Ok, bari na shiga ɗaki na shirya. Na zo mu wuce don an ce zan yi baƙo.
Baƙo manya.
Ke dai Allah ya shirye ki.
Malam Habu.
Na Malam Barau.
Ya kai da ka fito aiki ka zo ka zauna kai namijin tagumi kamar biri na kyanda.
Ba zo da rabu tagumi ba, Malam Barau.
Me yake faruwa?
Ka duba ka gonar nan tawa, ka duba tarin ciyawan da ke cikinta.
Ba kwana 3 na wuce kana feshi a nan ba?
To wallahi Malam Barau, na yi iya yanda zan yi.
To wani irin magani kake amfani da shi?
Ka gan shi ba, ji, kalli. Na fesa, na fesa, wallahi ba biyan buƙata. Na rasa yanda zan yi.
To wannan na 'yan kamanin mu ne tsani.
Ko?
Ƙwarai kuwa. Kaga wannan kin set?
Na'am.
To shine maganin matsalarka. Zai ƙone ma ciyawa, zai kawo ma da ƙwari, za ka ga shukarka lub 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 inda ka san a cana.
To mu gan shi? To alhamdulillah. Ta ce na samu maganin matsala ta.
Ka samu.
Yanzu sai shanu kenan.
Wacce saniya? Me kai ka zancen saniya?
To.
Ai tsakaninka da saniya sai dai a girbe ma ita ka ci.
To.
Amma ba maganar noma ba.
To ya abin yake?
Kamfanin UIG sun tanadi kayan noma.
Na'am.
Saniya huta, ƙato ya haƙuri. Idan ka hau kan inji, sai dai kawai ka ringa gyangyaɗi zu kana tafiya, komai yana kankama.
To, ai yanzu Malam Barau, abin da ya fi sauƙi mu je kawai kafa da kafa a kai ni wannan kamfanin.
Bari in ɗan yi ma feshin ragowar magani na tuku.
To shikenan.
Malam Habu, ka ga ciyawa? Wallahi nan gaba in ta hango ka sai ta kama iyo.
Allah zai
To ai ka rabu da matsalar ta.
To alhamdulillah.
Ka gani? Manaja! Manaja! Sabon kwastoma na kawo muku.
Muna muku maraba da zuwa UIG Agrochemical and Allied Products Limited.
Kamfanin cin mutuncin ciyawa da ƙwarin gona kenan.
To alhamdulillah, shi ne wanda zan fara amfani da shi yanzu.
To mu shiga daga ciki.
Alhamdulillah. Yau dai na samu maganin matsalata. Kamar yadda Malam Barau ya shaida mu, an fesa kuma gashi ciyawa ta ƙone. Kai, godiya ga Kinset. Ai daga nan ma kamfanin zan nufa kai tsaye.
Tabbas babu shakka kamfanin na UIG ya kawo muku manya-manya da ƙanana injinan huɗa, power tiller wato saniya huta. Haka zalika muna da injinan casar shinkafa da niƙasu, injinan shuka wato planter. Kamfanin na UIG yana nan a lamba 15 Kankare Daula da Jami'ar Bayero kan titin zuwa Gwarzo a jihar Kano, tarayyar Najeriya. Muna maraba da mai siyan ɗaiɗai ko kuma sari.
UIG Agrochemicals and Elite Product Limited na Alhaji Ubala Ismail Gaya. Muna nan a gida mai lamba 15 Kankare kan titin zuwa Gwarzo daura da Jami'ar Bayero a jihar Kano Daban tarayyar Najeriya. Haka zalika akwai ofishin mu a gida mai lamba 8 Unity Road duka ɗaya a cikin garin Kanon Dabo. Ga masu buƙatar kayayyakin mu a sauran jihohi ko ƙasashen da ke makwabtaka da mu, sai ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 08033120075 ko kuma 08096201749 ko 08139039966. UIG Agrochemicals and Elite Product Limited. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko kuma sari, sai kun zo.
Ina manoma, ina kuma masu buƙatar injinan samar da wutar lantarki wato janareta, manya da matsakaita da kuma ƙanana. Tunda dai tabbas a wurin gudanar da ayyukanku na yau da kullum, musamman harkokin noma da kuma sauran mu'amala ta inji ko samar da wutar lantarki, kuna buƙatar aminci, ƙarko, juriya da nagarta, uwa uba kuna buƙatar sauƙi. Shahararren kamfanin nan da ya ƙware wajen kawo muku nau'i-nau'i kuma kala-kalan injina na zamani masu sauƙi wanda kuka daɗe kuna alfahari da su, wanda a wurinsa ne kuka ƙara tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna ƙara gabatar muku da ADY Multi-Trade Enterprises, mallakin Alhaji Adamu Dauda Yahya. Tabbas ADY Multi-Trade Enterprises ya shahara ya tumbatsa wajen kawo muku injinan wuta, injinan ruwa da kuma injinan sauƙaƙa ayyukan gona. Muna da Max Machine samfura daban-daban, manya da ƙanana. Muna da PowerPoint, Saga Power nau'ika iri-iri, Annuda Half Engine da Annuda GS, Power Tiller nau'i daban-daban, Water Pump 2 inches, 3 inches, Robin Water Pump 2 inches, 3 inches, Yamaha Water Pump, Knapsack Sprayer da planta iri daban-daban. Muna da injinan Eleva da dangoginsu, akwai Titex, Energy, Corolla, Sumek da dai sauransu. ADY Multi-Trade Enterprises muna da sauƙin mu'amala kuma kwastomomi ba su yi mana nisa. Za mu yi mu'amala da ku a duk inda kuke a faɗin ƙasa da kuma duniya baki ɗaya. ADY Multi-Trade Enterprises yana nan a namba A4 Abdullahi Memorial House da ke Court Road, kasuwar 'yan kura a sabon garin jihar Kano, tarayyar Najeriya. Za ku iya tuntuɓar lambar waya kamar haka: 07046174420 ko kuma 07041199949. ADY Multitrade Enterprises muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko supply. Sai kun zo.
Gidan Hajiya daren zuwansa ku ce musu ba da ni ba. Gidan safara ta mata ake ku daina babu kyawu.
Kaga Samira har yanzu bata dawo ba, Iro. Da ka na aike ta ta kirawo ka, gashi har yanzu ita bata dawo ba.
Ki ma fajiya kin san halin Samira. Ai kawai ki rabu da ita, tela min me yake faruwa ne. In na ji kawai na je in kira ta.
Dama abin da yasa na ce ta kirawo min kai. Ka san dai maganganun da already mun riga mun tattauna da ni da kai akan batun kawo yaran nan.
'Yan mata.
Ai Hajiya kar ki damu, yanzu ma aka fara.
Ka ƙara dagewa wajen kawo 'yan matan nan, kai har da manyan ma, duka kowanne ka kawo su. Tunda ka san dai harkar nan mun daɗe muna yin ta, ya kamata mu gyara duk abubuwan ya zama suna tafiya daidai yadda ya kamata.
Ai insha Allahu bara an gaya miki Hajiya, yanzu haka akwai wasu 'yan shiloli sun taɓo ni ta waya, suna nan shigowa, suna dira, za ki ga na kawo su, ke da kin san komai.
Masha Allah, Ira, aikin ka yana kyau. Ka san dai batun kuɗi babu. Ba ka ji batun kuɗi. Ba wani batun kuɗi, duka ka saki jiki sosai mu yi ayyukan da ya kamace mu.
Na sani Hajiya ba ki da matsala, kuma duk inda suke sai mun shiga mun nemo su. Yanzu haka za ki gani shilolin nan suna zuwa. Kai ko ni ina ne ba zan shiga in nemo mata ba Hajiya. Ai in dai da cash kin dinga ganin su dozin dozin.
Yanzu dai tashi ka je ka nemo mana flavor shishan nan. Na san yanzu dai sun fito.
Ba matsala Hajiya, yanzu idan aka je tunda dai yankewa yake kawai a siyo da yawa.
Yayi daidai Iro. Aikinka yana kyau.
Saboda tsaro ba don tsoro ba.
Ni ma, ni ma na ce,
ba da ni ba, Ba da ni ba.
Wayo.
Yanzu shikenan sai goben kenan?
Eh, sai gobe da safe. Amma da Allah ki fito da wuri saboda kin san tafiyar tana da nisa sosai. Ya kamata mu fita da wuri.
Kuma haka ne. Allah kin ga bari in wuce za mu yi magana. Saboda kai sarkin sharrin nan ta je ta kulla min sharri. Kin san yaya ya kusa dawowa. Ƙawata ki gaida mama. Bye.
Wannan fa al'amarin fa sai fa addu'a fa sai fa a hankula Maryam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Aliyu ka dawo?
Wala yanzu na dawo yaya ba jimawa, Umma take ce mun ka tafi ɗebo ruwa.
Wallahi. Malam ba.
Malam ya fita, tun da ya fita har yanzu bai dawo ba.
Ya na ganku a tsaye haka, lafiya?
Ka ganta yanzu ta dawo take gaya min magana mara daɗi. Wai za ta daina zuwa makaranta ta ci gaba da yin talla saboda ta rufa mana asiri.
A kan wata, a kan wata. Ki yi haƙuri. Komai na duniya haƙuri ake yi. Komai farko zai ƙarshe. Talaucin nan ba kanmu ba ne fa.
To dan Allah dan Annabi yaya haka za mu dinga zama kullum a cikin kunci, yau babu gobe babu?
A'a, ba za mu zauna dawoma a haka ba insha Allah. Ki yi haƙuri, ki ci gaba da zuwa makarantarki. Ko da yake mu shiga daga cikin ƙarasa muke bayani.
Ba da ni ba, ba da ni ba, ba da ni ba, Ba da ni ba.
Ni ma, ni ma na ce, wayo.
Ai tunda na ji kamshi ya cike unguwar nan, na ga haske na fitowa na san ke ce.
Barka, ina wuni?
Lafiya lau.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Kamar na so na san wannan fuskar ko?
Shakka babu. Amma wannan ne ranar da za mu fara tattaunawa da ke, da fatan za mu fahimci juna.
Oh, na ƙara tunowa. A ofis ɗin yayana muka taɓa haɗuwa.
You are right. Hakan ne zai sa ni tabbatar da bayani na cikin sauƙi kamar yadda kika faɗa.
Kana nufin shi ne muka zo wurina kenan?
A'a. Ba shi ne muna zo ba. Ni na aiko kaina, shi kuma ya bani dama na zo.
Tabbas mun yi haka da yayana. Domin babu wani abu da zai buƙata a wurina wanda zai ce na kasa yi masa. Shi yasa ma na ba da izinin kawai.
Masha Allah. Yanzu me kenan ake ciki, ya za a yi?
Ina so ka bani lokaci. Zan yi shawara akan haka.
Wani lokaci kuma?
Da Allah dakata. Ya za ka zo kana convincing ɗina? Ni fa na baka dama fa. Na ce maka zan yi tunani. Ta ya zan yanke shawara lokaci ɗaya? Yaushe ka shigo ne? Yanzu nan fa ka zo fa. Me abun hanzari? Na ce ka bani lokaci zan yi tunani. Ha?
Tsaya ki ji ba.
Da Allah bari. Idan ba za ka iya jira ba ka je.
Nabila.
Gidan ajiya daren zuwa.
You gain, you gain, you gain.
Kana nufin Yunusa Gaya Investment?
Eh tabbas, Yunusa Gaya Investment nake nufi.
To madalla, ba mu mu sha, domin wanda bai sani ba ya sani, wanda ya sani kuma ya ƙara sani.
Yunusa Gaya Investment gawurtaccen kamfani ne da ya shahara kuma ya sani musamman ga manoma masu neman arziki daga shuka.
Kamfanin tabbas ya ƙware wajen kawo muku manya da ƙananan injina, kama daga injinan ayyukan noma tushen arziki, injinan samar da wutar lantarki, wato janareta, injinan hauro da ruwa da kuma na ban ruwa.
A Yunusa Gaya Investment muna da injina manya da matsakaita da kuma ƙanana samfura daban-daban masu ƙarko, juriya, aminci wanda zai zamo riba ga masayi.
Muna da power generator da power infinite series da dangoginsu.
Akwai Honda generator, Honda Power Tiller, muna da AMM gasoline generator da Power AVR, muna da Yamaha generator da kuma Yamaha motorcycle.
Bugu da ƙari, za ku samu sufuraya da planta iri daban-daban masu ƙarko, inganci kuma a farashi mai sauƙi.
Ku dai kawai ku ziyarci ofishin Ugen wato Yunusa Gaya Investment da ke lamba 2 IB House, Zaria Road, Gyaɗi-Gyaɗi a birnin jihar Kano da ke arewacin tarayyar Najeriya.
Ko kuma ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka 08062293755 ko kuma 08059242170 ko kuma adireshinmu na yanar gizo yunusamuhammad477@gmail.com.
A Yunusa Gaya Investment, farin cikin ku shine namu.
Sa ku ce mata ba da ni ba, gidan safara ta mata ake ku daina babu kyawu.
Gidan hajiya daren zuwansa ku ce musu ba da ni ba. Gidan safara ta mata ake ku daina babu kyawu.
A zuci kamar da kunci idan baka samu masoyiya ba. Nabila ki taimaka min aminta da ni ko na ji sanyi.
A zuci kamar da kunci idan baka samu abin